Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum, littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Dahuwar Mutum kashi na 36. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Na san na yi laifi hakika, amma ki bar ni in faɗa miki uzurina kuma ki bari in gaya miki dalilina, don Allah ki yi magana. Please ki yi haƙuri ki saurare ni, Billy. Har zuwa wannan lokaci yana share mata hawayen da suke zubowa daga cikin idanunta wanda suka ƙi tsayawa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka samu gama lafiya. Bilkisu ya kira sunanta a hankali tare da gyara tsayuwarsa. Ina son ki, sannan ba ni da burin da ya wuce mu kasance a inuwa ɗaya irin ta ma'aurata. Ba zan ɓoye miki ba Bilkisu, amma babana baya son hakan. Tsawon lokacin da kika ɗauka biki ji ni ba, ina ƙoƙarin daidaita al'amuran ne, amma abin ya ci tira, abin sam ya gagara. Na so a ce sai na daidaita al'amuran sannan na fuskance ki, amma na kasa haƙura, dole na zo gare ki. Ya kai ƙarshen maganar tare da sauke na nauyar ajiyar zuciya, tare kuma da gyara zaman hannayensa waɗanda suke kan ƙirjinsa. Hannayen nasa da tun da ya fara magana ya ɗauke su daga kan fuskarta. Ita ɗin ma ajiyar zuciyar ta sauke tare da jan majina, ta raba shi da niyyar ta wuce. Cikin zafin nama ya fusgo ta jikinsa ta faɗa, tana jin yadda zuciyarsa ke bugawa da sauri da sauri, yana fitar da wani irin numfashi da ƙarfi. In farko ba ta yi ƙoƙarin ƙwacewa ba, domin ba ta ma da ƙarfin gwiwar yin hakan. Ki yi min magana Bilkisu, ina cikin matsananciyar damuwa, ko baki fahimci hakan ba ne? Na zo gurinki ne domin samun natsuwa kuma da neman mafita, amma kuma kina nema ki ƙara min wata damuwar. Kina so ki tayar min da hankali, ki sake jefa ni cikin wani hali mai tsanani. A hankali yake yin maganar, muryarsa na rawa tamkar zai kuka, yayin da ya ɗora haɓarsa a kan kafaɗarta. A hankali ta riƙa jin ɗaman saukar hawayensa a gadon bayanta. Dama abu mafi sauƙi mafi kuma saurin yi a wurin Jebi shine kuka, domin baya iya jure hayaniya ko kuma matsalolin yau da kullum. A yanzu ma dai Jebi gaba ɗaya duk ya biya saki sai ka ce ƙaramin yaro. Abin da ta fahimta da Jebi shine gaba ɗaya bai san gwagwarmayar rayuwa ba. Gaba ɗaya kwata-kwata Jebi bai san faɗi tashi na rayuwa ba, ba ma shi da ilimi akan irin waɗannan matsalolin ko kuma yadda zai iya daure su idan sun taso masa. Jin jikinsa ya saki sosai ne ya sanya ta ta samu damar janye nata jikin. Sai a yanzu ne ta sami damar ƙare masa kallo, sanye yake cikin bulu ɗin boyel mai shara-shara, kallo ɗaya za ka yi masa haƙiƙa ka tabbatar da cewa yana cikin damuwa.
Kauna banda na biyinki zuciya ke kaɗai take ƙauna, ban san ta yaya zan daina sai.
Dan gemun nan nasa a cike yake cinkus babu gyara, gashi kuma duk ya biya rami, abin ka dama da marar jiki. Shiru ne ya ɗan ratsa gurin na kimanin wasu 'yan mintuna kafin daga bisani Bilkisu ta yi ƙarfin hali tare da ƙarfin zuciya ta buɗe bakinta tare da faɗa masa cewa, ko ma menene ka san ai baka kyauta min ba, domin ka riga ka san cewa tabbas zan shiga cikin matsananciyar damuwa na rashin jin sautin muryarka ko kuma sanin halin da kake ciki. Ba zan iya jurewa ba, ka san irin halin da na shiga kuwa sakamakon abin da kai min? Kafaɗinta guda biyu ya dafa tare da langabar da kansa gefe guda. Cikin irin salon shagwabarsa ya ce, "I'm sorry please, na fa ba da haƙuri fa. Amma abin da nake so shine ki ɗauka a zuciyarki. Na shiga irin halin da kika shiga fiye da sau 100." Hannayensa ta sauke daga kan kafaɗarta lokaci guda kuma tana zumbura baki. "I'm sorry please." Harara ta jefa masa, ya ce, "Na yi rashin wannan hararar taki. Ina matuƙar son ki Bilkisu, ba zan kuma gaji da faɗa ba. Ni ban san ta yaya zan iya fara rayuwa da wata mace daban baki ba. Babana kuma ya kasa ganewa, ya kasa fahimtar abin da nake faɗa masa. Amma me laifina a gurinsa?" Ta yi tambayar cike da sanyin jiki. Nisawa ya kafin daga bisani ya ce mata, "Ni ma ban sani ba, kenan babu komai?" Ta ƙara tambayarsa. Numfashi ya ja tare da busar da iska mai ƙarfi, sannan ya ci gaba da cewa, wai kawai akwai nisa tsakanin birnin Kebbi da Zaria, kuma shi bai san kowa ba da zai bincika masa akan sanin wace ce ki. Murmushi Bilkisu ta saki mai ɗaci sannan ta ce, "Amma bai san ina son ka da yawa ba, dan da ya san ina son ka da yawa da ya bar ni na aure ka koda na wata ɗaya ne. Idan ya ga saɓanin abin da yake so matar ɗansa ta kasance, Jebi zan karɓi hukunci." Ta kai ƙarshen maganar da muryar kuka. Jikinsa ya mutu likis, yana ji a cikin zuciyarsa, ina ma a ce yana da damar da zai ɗaura wa kansa aure, tabbas da a daren nan zai yi haka.
Ya ɗago kansa tare da kallonta ya ce mata, Bilkisu, mamana da sauran 'yan uwana suna son ki, shin me zai hana mu yi auren mu ko da shi bai amince ba? Bilkisu ta saki baki tana kallonsa, lokaci guda kuma tana girgiza kai, ta ce masa, ina, hakan ba zai yiwu ba. Tabbas ba zan taɓa iya amincewa na aure ka ba matuƙar mahaifinka bai amince da na aure ka ba.
Ciwo ne tabbatar da so Allah ne ke sakawa bawansa.
Muna buƙatar sanya albarkarsa a cikin wannan aure namu Jebi. Idan har muka yi aure ba tare da sanya albarkarsa ba, wannan na nuna cewa akwai matsala a tattare da zaman auren namu. Ba zai sako da sauƙi ba Bilkisu, har yanzu akwai sauran lokaci Jebi. Zai iya sakowa a koda yaushe, mu je mu ci gaba da addu'a kawai. Komai zai daidai insha Allahu. Na san yadda mahaifina yake Bilkisu, ki amince mu yi auren mu, daga baya zai yarda da mu. Wannan shine dalilin da yasa na zo wajenki. No Jebi, al'amarin nan ba zai taɓa yiwuwa a haka ba. Mu samu ko da rabin yardarsa ne. Cikin yanayin kuka da sarewa ta yi maganar. Dogon tsaki Jebi ya ja tare da zuba bango idanu, duk wata damuwa da tashin hankali sun bayyana akan fuskarsa.
Da za na samu sanki a gare ni.
Na riga na san baki fahimce ni ba, kuma ba za ki fahimce ni ba. Na rasa ta yadda zan yi miki bayanin dukkanin abin da nake so na yi miki bayani. Ni ne kaɗai na san wane ne mahaifina, wannan dalilin ne yasa na zo gare ki. Ya ƙara maimaitawa, yana kallon Bilkisu. Amma kin kasa ganewa, duk iya ƙoƙarin da nake yi na yi miki bayani, ko baki yarda da ni ba ne? Na ce miki ba zai taɓa yarda ba, ba kuma zai taɓa amincewa ya sako ba, matuƙar ba auren akai ba. Shi kenan, to sai mu haƙura da juna. Kin shirya hakan? Ya yi saurin tambayar ta. Bata amsa mishi ba illa sautin kukanta da yake tashi. Shiru ne ya ƙara ziyartar ɗakin kafin Jebi ya tashi da sauri ya nufi hanyar waje kamar wanda aka kira shi. Da sauri ta riko shi tare da faɗin, ina za ka je? Zan je in yi abin da kike so, wato shine ci gaba da roƙon shi wanda kuma na san ba zai taɓa amincewa ba. Jikinta ne ya saki kamar yadda na Jebi ɗin ya saki. Suka zuba wa junansu idanu wanda idanuwan nasu dukkaninsu launinsu ya canja ya zuwa ja. Langwabar da kansa gefe tare da rausayar da kan nasa. Cikin shagwaba ya sake yin magana, please Billy, ki karɓe ni a haka, na tabbatar da cewa babana ba zai taɓa amincewa ba. Ina mai tabbatar miki cewa ba zai taɓa amince min na aure ki ba. Abin da ban gaya miki ba shine, tunda nake a rayuwata babana bai taɓa min abin da nake so ba. Ke ce kika ce kin amince da ni, za ki rayu da ni a kowane yanayi kuma a kowane hali. Girgiza kai take yi a hankali yayin da hawaye yake yin ambaliya a saman idanunta. Ta ce masa, banda irin wannan yanayin kuma banda irin wannan halin Jebi. Ina nufin zan rayu da kai a halin talauci ko kuma halin rashin lafiya, amma ba zan rayu da kai a halin kana saɓawa mahaifinka ba. A hankali ya zare hannayensa daga cikin nata, ya nufi hanyar waje. Bai waigo ba, ita kanta bata dakatar da shi ba. Tana jin ƙaran buɗe gate ɗin shi. Limshe idanu ta yi tare da fitar da lumfashi mai ƙarfi. Ta jima a haka kafin daga bisani ta ɗaga ƙafafuwanta da ƙyar ta nufi ɗakinsu. A daidai lokacin da Bilkisu ta shiga, Aminatu na ƙoƙarin kabbarar sallar magariba. Ganin yadda Bilkisun ta faɗa kan katifarsu tare da fashewa da wani irin matsanancin kuka, ya sanya Natin ta dakata daga tayar da sallar da take sanyi. A lokaci guda kuma ta dubi bakin ƙofa, ta yi zaton Yaya Ali ne ya makota. Ganin cewa babu kowa a bakin ƙofar ne ya sanya ta durƙusawa tare da tallafo Bilkisun tana tambayar ta, lafiya yayarmu, me yake faruwa ne? Ko Yaya Ali ne ya dake ki? Sai da na ce miki ki tsaya mu jira shi, kika ce lallai sai mun taho. Bata amsa wa Natin tambayoyin da take mata ba, illa tashi da ta yi daga kan katifar bayan ta ƙwace jikinta daga hannun Natin. Ta ɗora hannuwanta a ka tare da tashi tana zagaye ɗakin tana rusa wani matsanancin kuka mai cike da abin tausayi. Ƙofa Natin ta tura don kar a ji sautin kukan Bilkisun a waje, sannan ta kama Bilkisun ta rungume ta a jikinta tsam, tare da ci gaba da bubbuga bayanta tana rarrashinta. Cikin sautin kuka take faɗin, me yasa ne na to, me yasa ne zan so shi har haka, bayan tun farko jikina na bani zan rasa shi? Amma sai na kasa dakatar da kaina a kansa, kullum cikin shirya mana yadda rayuwarmu za ta kasance tsakanin ni da shi nake yi. Ba zan iya jurar rashinsa ba, zuciyata za ta buga, don Allah ki taimake ni Aminatu, wallahi ina son sa. Ina matuƙar son sa irin son da zan sha wahala idan na rasa shi, don Allah ki taimaka mini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Aminatu ke faɗa kenan tana ci gaba da bubbuga bayanta a hankali. Tsawon lokaci suka ɗauka kafin daga bisani Bilkisun ta fara rage sautin kukanta. Dalili kenan da ya sanya Natin ta zaunar da ita a gefen katifa. Ta ci gaba da rarrashinta. Sannan ta tashi ta fita zuwa kicin ta kawo mata ruwa mai sanyi. Sosai ta sha ruwan, sanyin ruwan ke ratsa kowace gaba ta jikinta. Zuciyarta duk da zafin da take da kuncin da yake tare a cikin zuciyarta, sai da sanyin ruwan ya sanya zuciyarta ta sanyaya, amma dai kuncin ne bai bar zuciyarta ta ba.
Ajiyar zuciya Bilkisu ta riƙa jerowa, Natu kuma na kallonta. Jabir ne, cikin muryar kuka Bilkisu ta faɗi maganar tana kallon Natu. Na sani cewa shi ne, amma ki riƙa ɗaukan abu da sauƙi. Ki daina zafafa wa kanki akan al'amura. Kafin ta yi magana, wayarta da ke cikin jakarta ta fara ƙara alamun kira. Natu ce ta fito da wayar daga jakarta tare da nuna mata sunan mai kiran. Ganin cewa kiran Seb ne ya sanya ta ce Natu ɗaga wayar. Tana sallah, abinda Natu ta faɗa kenan bayan ta ɗaga wayar. Kun dawo ne? Eh, Natu ta bashi amsa. Amma komai lafiya? Eh, Natu ta sake bashi amsa. Idan ta idar da sallar ki ce mata ta kira ni, to zan faɗa mata. Daga haka suka ajiye wayar a tare. Shigowar mama ne ya sanya dukkaninsu suka zira wa ƙofar idanu suna kallo. Ita kuwa Bilkisu tana ƙoƙarin daidaita kanta. Idan mama a kansu tana kallon su ta ce, har Jabirin ya tafi? Eh, ya tafi, Natu ta bata amsa. Amma shine ko ruwa ba a kai masa ba? Cikin ƙarfin hali Bilkisu ta ce, wai sauri yake yi. To ya can gidan su Samira, me ya faru? Mama ta kuma tambaya. Babu komai, wannan karan Natu ce ta bata amsa. Mama ta yi murmushi mai ɗauke da abubuwa kala daban-daban, sannan ta ce musu, idan kun gama ɓoye abin da kuke ɓoyewa, to ku fito ku tace wannan kunun ayar. Bata jira cewar su bata fice daga ɗakin. Dukkaninsu sun fahimci cewa ranta ya ɓaci, don haka Natu ta tashi da sauri ta bi bayanta. Ganin Aliyu tsaye a falo ya sanya ta ta saurin tsayawa cike da fargaba. Hannayensa zuba a cikin aljihu yake kallonta. Me ya faru? Dama antinmu ce ta ce mu taho. Tambayar tasa ba nan ta dosa ba, amma sai ya ce mata kira min ita. Cikin minti ɗaya Bilkisu ta ƙaraso falon, ɗan nesa da shi kaɗan ta durƙusa kanta a ƙasa.
Kiɗan duba, babu wanda baya so ko yara.
Hakan nan ta ji zuciyarta ta kuma karyewa, hawayen da take ƙoƙarin ɓoyewa ta ji ya ƙara ƙoƙarin fitowa. A hankali a hankali hawayen ya ci gaba da ɗiga a ƙasa. A nitse ya gama karantarta sannan ya koma kan kujera ya zauna. Ke da waye? Shiru ta yi, sai dai ta yi amfani da bayan hannunta wajen ɗauke hawayen da ke kan kuncinta. To jama'a, duka duka kuma anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zago inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Sai dai muna fatan za ku danna mana subscribe akan tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel da kuma Algaita Media TV akan YouTube.